Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku barka da wannan lokacin tare da fatan mun wuni lafiya. Kamar yadda na yi muku bayani a ƙarshen wancan bidiyon, na yi muku bayanin cewa akwai yanda ake samun liking a Facebook. Za ka ga mutum ya yi posting just a minute, bai wuce 'yan mintuna ba, za ka ga ya samu liking da yawa fiye da yadda ba ka tsammani. To akwai yanda ake yi ake samun wannan liking ɗin da waya. Akwai wani application da zan ajiye muku link ɗin application a description ɗin wannan bidiyon, ga mai buƙata sai je duba ya yi downloading ɗin application ɗin saboda ya amfani da shi. Ga shi nan, wannan shine application ɗin, wato Yo Likers. Yo Likers yana matuƙar taimakawa wajen liking ɗin Facebook, yana taimakawa sosai sosai a wajen yin amfani da shi wajen idan kana so ka ga ka tara liking fiye da yadda ba ka tsammani. Wannan application ɗin yana taimakawa sosai sosai. To ba tare da dogon surutu ba, bari mu je mu fara ga application ɗin. Da farko idan ka zo za ka shiga Facebook naka kamar haka. To wannan Facebook ne sabo, babu komai ma a ciki. Na yi muku bayani saboda na yi muku bayani na buɗe da shi. To abin da yake faruwa a wannan application ɗin, idan za ka yi wancan, idan za ka je ka ƙara liking a Facebook, misali kana da account guda ɗaya wanda kowa ya san ka kake chatting da shi, to gaskiya kar ka fara gangancin yi da shi. Idan ka yi da shi gaskiya za ka yi losing account, kuma yana lalata account application ɗin. In ka yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku dai zuwa huɗu ka fita, to daga ƙarshe kawai in yayi 24 hours ma daga ƙarshe account yana lalacewa. Zai zama ya yi dismissing gaba ɗaya akan Facebook, ba za ka same shi ba. Account ake creating wanda kawai idan ka gama harkar nan da shi an gama, za ka gama amfani da shi. Bari in gwada muku dai, bari in yi posting ɗin hoto yanzu sai ku ga yadda zan tara mai liking ta yanda ake. Kamar yadda kowa ya sani, kamar ta nan za a zo a shiga a je a yi posting ɗin hoto. Bari in samu hoton da zan gwada muku da shi. Misali wannan hoton. To ga hoto zan yi posting yanda kowa ya sani. Bari in rubuta wani bayani a kan shi, thank you. Yauwa to bari in sha newsfeed. Masha Allah. To kamar yadda kowa ya sani, ga hoto ya shiga, an yi posting ya hau. In ka shigo profile naka, gashi nan na shigo profile ma zan gan shi. To gashi nan dai yanzu na buɗe application, yanzu na buɗe account ɗin kuma na buɗe wannan ɗin. Yanzu kamar yadda kuka gani, gashi nan dai babu komai, ba bayanin liking ko ɗaya, gashi nan a nan gurin. To mu zuba ido mu kalli yadda ake samun liking, ake tara liking. Daga mataki na farko dai idan kai posting, za ka zo ka shiga application ɗin Yo Likers. Wato da shi ne ake samun liking, ake tara wa Facebook liking fiye da yadda ba ka tsammani. Bari ya wuce mu gani. To gashi nan ya buɗe. Za ka ga bayanai idan ka karanta za ce ma please in the why fix now and working limit y y y y up to 100 likes per submit. To gashi nan dai bayanan shi. To idan ka zo da fari zai ce ma login method, gashi nan. Da me za ka yi login? Account za ka shiga sai ka ga push Facebook ɗin nan sai ka yi login, zai nuna ma inda ake. To idan ka taɓa sai ka sa number wayanka da ka buɗe Facebook ɗin da shi. Bari mu ga 0904404555, sai in sa password, sai in gwada login mu gani. Doesn't match wani 090440. Sorry, ina zuwa ina try ne har yanzu account ɗin. Ah, me ka yawwara, gashi nan ya buɗe. Idan ya riga ya buɗe mai kyau, zai nuna ma sunan mai account ɗin. Zai nuna ma continue as Musa, sai in yes, sai in taɓa continue as Musa. Network ne ba shi da ƙarfi, bari ya buɗe mana. Yawwara, gashi nan ya buɗe. Wannan shine cikin application ɗin, ta nan ake samun like. Bari mu gani to yanda za a yi ka zo ka samu liking. Misali yanda na gaya muku za ka yi posting, wannan shine posting ɗina da na yi na Facebook. Wannan sai ka taɓa, idan ka zo za ka taɓa wannan three dot ɗin.
Wannan na saman nan. Idan ka taɓa shi haka, idan ka taɓa shi haka zai buɗe ma, sai ka zo ƙasa gaba ɗaya za ka ga copy link. Ga copy link nan a ƙasan nan. Nan shi za ka taɓa in kai haka, to already ka yi copying na link ɗin nan na wannan post ɗin naka da kai. Sai ka je ka wancan application ɗin naka na Your Likers inda za ka sa mai like ɗin, sai ka taɓa customize a link. Yana searching ne, sorry. Network ne yau ba shi da ƙarfi sosai. Yana ta searching ne, loading, please wait. To ya gama searching, sai ka zo copy link ɗin nan da ka yi, sai ka taɓa ka yi paste. To idan ka yi pasting ɗin wannan post ɗin, sai ka duba irin reaction na loves kake so sama ko like ko haha waye, gashi nan wow da waye irin da yanda kuka sani. To bari mu bar shi a love, sai ka taɓa nan I'm not a robot, sai ka submitting ɗin wannan abu. Bari ya wuce mu gani.
Network, network. To gashi nan dai da alamu dai ya ƙi yayi ne, amma ga dukkan alamu kamar yadda na muku procedures ɗin nan da kuka gani na yi, idan ka gani nan da ka gani ya nuna sama nan da yake nuna cewa unable nan misali ba nan gashi nan za ka gani ya nuna unable to fetch post ID YY. To alama ya nuna account ɗin Facebook da idan ka buɗe sai ya yi 24 hours ko fiye da haka ma tukuna za ka yi nan ya zo ya ma yanda kake so. Amma idan account bai yi 24 hours ba, ba zai ba. Sannan kuma da sharaɗi, maganar gaskiya, idan dai ka je ka sa account a nan naka normal wanda kake amfani da shi, to gaskiya ba zai ƙara amfani ba. In dai ka zo ka ɗora shi a nan domin ka samu liking ko in ce likers, to shi kenan account ɗinka ya riga da ya yi banning, sun yi banning ɗin shi, za su baka, za su yi suspend ɗin account ɗinka sai wani lokaci. To shine za ka sa account yanzu kawai yanda ake yi, ka je ka buɗe account sabo a Facebook. Idan ka buɗe sabo ka saita komai da komai da yanda kake amfani da shi, idan yayi 24 hours ko fiye da haka ma, to daga nan ne idan ka yi yanda na nuna muku procedures ɗin, idan ka je kai posting a Facebook, kai posting ɗin post, za ka zo shine wanda na nuna muku wannan. Idan kai posting nashi sai kai copy link nashi, ka taɓa nan ga copy link, kai copy ka je can cikin application ɗin Your Likers. Idan ka zo nan zai nuna ma paste ID kamar yadda na muku bayani daga baya. Sai ka zo ka yi pasting ɗin wannan copy link da ka kwafo, sai ka zaɓi wani irin like kake so, ko love ko kuma na dariya haha ko wow waye da gashi nan, sai ka bar shi a likes. Amma duk wanda kake so za su sama shi lokacin baka yayi. Da ya gama I'm not robot ɗin nan sai kai submit. In ya gama fetching, ya gama fetching wajen fetching ba a taɓa ko ina. To a sama zai nuna ma nawa ya baka. You have been get y subscribe 50 liking, 100 liking. To a haka, a haka, a haka, a haka za ka tara liking da yawa. Amma yanda mutane suke yi wajen amfani da shi domin su tara liking da yawa, suna amfani ne da shi wajen rarraba application ɗin kenan. Ma'ana wajen rarraba wannan application ɗin na Your Likers. Akwai wani application da ake kira a sunan shi App Cloner. App Cloner ana amfani da shi ne wajen rarraba application. Za mu muku bidiyo a kan shi nan ba jima ba. Ana rarraba bidiyo application da shi. In ka amfani da shi za ka raba application guda ɗaya ko zuwa nawa kake so, za ka rarraba shi, ka rarraba shi, ka rarraba shi. To haka suke amfani. Wani yana da biyar, wani shida. Ka bar shi a kai kowanne kai login da new account. In kai posting post naka mai kyau a Facebook wanda kake da account ɗin mai kyau na hoto wani abu haka, sai ka copy link kowanne ka je kana paste. In ka gama wannan zai sama minti 15 misali idan kai suna sa minti biyar biyar zuwa ƙasa zai cut down, zai ringa daga sama zuwa ƙasa da irga. Haka dai in ka dai to haka ake tara liking fiye da yadda kake tsammani. To I don't know ni bai sa ban san me yasa yanzu ya ƙi ba, amma in dai kai yan ka bi procedures ɗin da na bi insha Allahu za su baka. Masha Allah. Da wannan muke kawo muku ƙarshen bidiyon namu. Ni ne naku har gobe Mr. DK KRS Channel. Ina muku fatan ban gajiya. Insha Allahu a kaɗan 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 za mu kawo muku abubuwan da za su faranta muku da abubuwan da za ku ji daɗin su. Mun gode, mun gode, a huta lafiya. Sannan kuma da a kaɗan kaɗan za mu kawo muku yadda ake, akwai yadda ake fake post ko a Facebook ko Instagram ko Twitter ko wani platform na social media da ka sani dai ana yi masa fake post. Misali kuna musu da abokinka akan wani abu, sai ka je ka shiga ka yi mar fake post. In a seconds za ka samu ka creating ɗin abunka ka tura mara cewa kai ka samu, amma kuma Fake ne bai sani ba, za ka tura mara as a screenshot da sauransu dai. Insha Allahu a kaɗan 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 za mu kawo muku dai bayanai akan kowanne da kowanne. Mun gode, mun gode, mun gode. Ku ci gaba da bibiyan ayyukanmu. Insha Allahu muna jin daɗin kasancewa tare da ku. Masha Allah, sai wani lokaci mun haɗu.